Alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafin Wasiƙar Jini, littafi na uku na marubuci Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a littafi na biyu da makarantar muku shi gaba ɗaya. To insha Allahu yanzu za mu tashi a littafi na uku. Kada ku manta kuna sauraron littafin daga bakin ni Shari'a Usman a nan tashar Hausa Novel TV. A yi mana subscribe sannan a danna alaman ƙararrawa domin a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi, hikaya ko tarihi ko wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Lokacin da Yarima Yazid ya dako tsalle sama ya kai wa Ardadu mugun sara da addarsa, sai Ardadu ya yi sauri ya kare saran don ceton rayuwarsa, amma sai Yazid ya sa ƙafarsa ta dama ya doki cikin Ardadu. Take cikin nasa ya ƙulle ya faɗi ƙasa yana murƙususu game da kumallon wuya a lokacin da numfashinsa ya kama sarƙewa kamar zai mutu. Har Yarima Yazid ya sake ɗaga addar sama zai fille kan Ardadu cikin tsananin fushi, sai kuma ya fasa. Cikin sanyin jiki Yazid ya ajiye addarsa sannan ya dubi Ardadu cikin alamun tsananin takaici ya ce, abin da ya hana ni kashe kai yanzu abu ɗaya ne, kuma ba wani abu ba ne face kai musulmi ne. Babu wata hujja da za ta sa musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi face ya aikata zunubin da ya cancanci kisa. A yanzu kai ka aikata laifin sata, don haka hukuncin laifin sata zan maka yanzu. Kafin Ardadu ya buɗi baki ya ce wani abu, tuni Yarima Yazid ya shammace shi ya sare wuyan hannunsa na hagu. Nan take Ardadu ya ƙwala uban ihu lokacin da hannun nasa ya guntule kuma jini ya yi tsartuwa, kawai sai Ardadu ya silale ƙasa sumamme. Lokacin da Ardadu ya farfaɗo daga suman da ya yi, sai ya tsinci kansa a kan doki guda, doki na tafiya da shi a gefensa, kuma Yarima Yazid ne bisa wani dokin, suna haɗa idanu. Sai Yarima Yazid ya masa murmushi ya ce, ya kai Ardadu, ina taya ka murna bisa sauke nauyin zunubin da ke kanka na sata. Ka sani cewa idan ka sake yin sata, zan sake sare ɗaya hannun naka lafiyayye, ka zamo cikakken kuturu mara yatsu. Kana gani dai yanzu ka rasa yatsu biyar, saboda haka sai ka kiyaye. Ko da jin wannan batu, sai hawayen takaici ya zubo wa Ardadu ya ce, yanzu ashe har hukuncin sata ya kai matsayin a yanke wa mutum hannu? Yarima Yazid ya ce, ƙwarai kuwa, ai sata babban laifi ne a addinin Musulunci, saboda a yi nuni da haka ne aka yi wannan hukunci mai tsauri. Ko da gama faɗin hakan, sai Yarima Yazid ya yi shiru bai ƙara cewa komai ba. Shi kuwa Ardadu ban da kukan zuciya da tsananin baƙin ciki, babu abin da yake fama da shi a cikin ransa. Haka dai suka ci gaba tafiya ba sassauci, suna masu zurfafofin Lailatul Harus domin gano a inda wasiƙar jini take. A can cikin birnin Lailatul Harus kuwa, lokacin da Sarki Marwatu ya farfaɗo daga suman da ya yi sakamakon babban ɗan yatsansa na hagu da Sarki Ayyuba ya guntule masa, sai ya miƙe zaune zumbur kamar wanda ya farka daga mafarki mai ban tsoro, ya kama waige-waige game da duban ɗakin da yake ciki a lokacin da ke ƙoƙarin tunani domin ya gano wai shin abin da ke faruwa a gare shi mafarki ne ko kuwa gaske ne. Kwatsam sai ya ji an turo ƙofar ɗakin an shigo, ba wani ba ne ya shigo face Waziri Ridwan, fuskarsa cike da annuri. Nan take Sarki Marwatu ya yi dogon ajiyar zuciya ya dawo cikin hayyacinsa, kuma a lokacin da ya tuno da duk abin da ya faru tsakaninsa da Sarki Ayyuba a fada, cikin firgici ya ɗaga hannunsa na hagu. Ko da ya ga babban ɗan yatsansa na hagun a guntule, sai ya ta karkare ya kurma uban ihu, a lokaci guda kuma ya fashe da kukan baƙin ciki. Ko da ganin haka sai Waziri Ridwan ya zauna a kan gefen gadon da Sarki Marwatu yake, ya dafa kafaɗarsa ya ce, kwantar da hankalinka ya kai abokina, kai sani cewa kada mage ba yanka ba ne. Tabbas yanzu Sarki Ayyuba ya samu lagonka tunda ya raba ka da gaba ɗaya sirrikanka na tsafi, kuma ya wulaƙanta ka, ya tozarta darajarka a gaban mutane. Amma ka sani cewa lokaci zai zo wanda za ka yi ramuwar gayya. Na sani cewa ba za ka iya ɗaukar fansa ba akan Sarki Ayyuba, amma za ka iya ɗauka akan ‘yarsa Gimbiya Nawwara, kuma ina mai tabbatar maka da cewa wannan lokaci yana dab da zuwa. Sa'ad da Waziri Ridwan ya zo nan a zancensa, sai Sarki Marwatu ya dube cikin alamun kaɗuwa da tsananin mamaki ya ce, ya kai tsohon abokina, menene hujjarka ta cewa wannan lokaci yana dab da zuwa? Ko da jin wannan tambaya sai Waziri Ridwan ya ƙyalƙyale dariyar mugunta, lokaci guda kuma sai ya turɓune fuska ya ce, Bincike ya nuna mana cewa Sarki Ayyuba na ɗauke da cutar ciwon zuciya, kuma ba komai ba ne ya haddasa masa wannan ciwo ba face baƙin cikin sanin cewa 'yarsa Gimbiya Nawwara ba ta taɓa gadar karagar mulkinsa ba. Tabbas Sarki Ayyuba ya so a ce ɗa namiji ya haifa ba mace ba ne. Na sami labarin wannan cuta tasa ne daga bakin babban likitansa wanda ya aminta da shi 100%. Abin da bai sani ba shine a duniya ba shi da maƙiyin da ya fi wannan likita nasa, saboda maganin ma da yake ba shi yana sha yana ƙara wa cutar ƙarfi a hankali ba tare da ya ankara ba. Ko da ya ji wannan batu sai mamaki ya ƙara turnuƙe Sarki Marwatu ya ce, ya kai abokina, menene ya haddasa ƙiyayya tsakanin Sarki Ayyuba da wannan likitan nasa har da yake yi masa wannan mugun tanadi? Ko wajen wannan tambaya sai Waziri Ridwan ya sake bushewa da dariyar mugunta a karo na biyu, sannan ya ce, ai labarin ne mai tsawo, ka yi haƙuri, zan baka wannan labari nan gaba idan lokacin da ya dace ka sani ya yi. Abin da nake so da kai yanzu shine ka yi shiri ka koma zuwa ƙasarka ka ci gaba da tafiyar da harkokin mulkin kamar yadda ka saba. Kada ka kuskura ka nuna wa talakawanka gajiyawarka har su gane cewa yanzu baka da ƙarfin sihirin tsafi. Ka sani cewa kowa yana tsoronka a ƙasar taka, ko don saboda ƙarfin dantsanka da iya yaƙinka. Ka ci gaba da haƙuri har zuwa lokacin da haƙanmu zai cimma ruwa. Da zarar Sarki Ayyuba ya faɗi zan aiko ka zo cikin gaggawa domin mu samu damar cika burinmu. Ko da jin wannan batu sai Sarki Marwatu ya dubi Waziri Ridwan cikin alamun mamaki ya ce, ban gane abin da kake nufi ba. Za ka kira ni bayan ya faɗi, kana nufin da zarar ya kwanta rashin lafiya ko kuwa da zarar ya mutu? Waziri Ridwan ya yi ajiyar zuciya ce, ai da zarar ya kwanta rashin lafiya a lokacin da ciwo ya yi tsanani zan yi wata gagarumar tafiya ta fita neman wasiƙar jini. Dole sai na samu wasiƙar jini na karanta ta sannan zan iya hawa karagar mulkin ƙasar nan. A halin yanzu duk duniya babu wani mahaluki wanda ya isa ya iya karanta wannan wasiƙar jini har ya iya zama sarki a wannan ƙasa tamu kuma ya mallaki wannan dukiya mai tsananin yawa ta Sarki Ayyuba face ni da kuma ɗana Yarima Zainul. Amma duk yadda zan yi sai na tabbatar cewa hannuna ya riga na ɗana kaiwa kan wasiƙar jini. Ko wajen haka sai Sarki Marwatu ya jinjina kai cikin alamun mamaki ya ce, to wai shin yanzu kenan kai da ɗanka za ku iya zama abokan gaba? Waziri Ridwan ya turɓune fuska ya ce, ƙwarai kuwa, idan har na gama yana neman ya zarce mini matsala zan iya kawar da shi. Ko wajen wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Sarki Marwatu ya ce, haɓa ya kai abokina, Yarima Zainur ne fa ɗanka guda ɗaya a duniya. Waziri Ridwan ya yi ɗan guntun murmushi ce, na san da haka, ai ni a wajena da shi da babu duk ɗaya ne, tunda tsakanina da shi babu wata shaƙuwa kuma ya fi ƙaunar maƙiyana fiye da ni. Sarki Marwatu ya gyaɗa kai a lokacin da ya miƙe tsaye ce, babu matsala, zan zauna a cikin sauraron jin saƙonka kuma ina mai tabbatar maka da cewa zan baka dukkan gudunmawata wajen ganin cikan burinka, amma ka zama mai cika alƙawari a gare ni. Waziri ya yi ‘yar gajeriyar dariya ce, kada ka damu ya kai abokina, lallai za ka same ni mai cika alƙawari. Shin yanzu kana da wata buƙata da kake son a biya maka kafin ka tafi zuwa birninka? Sarki Marwatu ya yi ajiyar numfashi ya ce, ƙwarai kuwa ina da buƙata guda ɗaya. Ina son ka turo min sarkin maƙera na garin nan, akwai abin da nake son ya ƙera min kafin na bar garin nan naku. Ko wajen wannan batu sai Waziri Ridwan ya murmushi ya ce, na san abin da kake so a ƙera maka, kuma ka yi babbar dabara, domin ta haka ne kaɗai za ka kawar da tunanin mutane a kan abin da ya samu babban ɗan yatsanka na hagu. Ka tafi zuwa masaukin naka, yanzun nan zan turo maka sarkin maƙera. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sarki Marwatu ya murmushi sannan ya juya ya fice daga cikin turakar. Lokacin da sarki ya isa masaukinsa sai dakarun da ke tsaron masaukin suka tare shi da albishir na cewa sarkin maƙera na zaune a cikin falonsa yana jiransa. Cikin tsananin mamaki Sarki Marwatu ya jinjina kai kawai sai ya kunna kai cikin babbar turakar yana murmushi, yana shiga koyi alba sarkin maƙera zaune a ƙasa bisa kilishin da ke ɗakin. Ko sarkin maƙera ya ga Sarki Marwatu tsaye a kansa ya zube ƙasa wanwar ya kwashi gaisuwa sannan ya ce, ya shugabana, na amsa kiranka, me kake buƙata daga gare ni? Sarki Marwatu ya murmushi ya ce, ya kai sarkin maƙera, kai sanin cewa ina da buƙatar ka ƙera mini hannu na ƙarfe wanda zan sanya shi akan hannuna na hagu kuma na iya sarrafa shi ba tare da ido ya gane cewa na sanya hannun ba. Ko wajen wannan batu sai sarkin maƙera ya jinjina kai ya yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan sannan ya dubi Sarki Marwatu cikin biyayya ya ce, Ya shugabana, wannan aiki ne mai wahala wanda ba a taɓa yin irinsa ba, kuma zai ci kuɗaɗe masu yawa. Ko jin haka sai Sarki Malwatu ya murmushi ya ce, kuɗi ba matsala ba ne, ko nawa ne ake buƙata zan bayar. Matsala ita ce tsawon kwana nawa za ka iya kammala wannan aikin? Sarkin maƙera ya ɗan nazari sannan ya ce, zan iya kammala wannan aiki a cikin sati ɗaya da kwana 5. Ko wajen haka sai Sarki Malwatu ya ƙyalƙyale da dariya sannan ya fiddo jakar kuɗi cike da lu'ulu'u ya jefa wa sarkin maƙera ita ba tare da ya ƙirga iya adadin lu'ulu'un da ke ciki ba ya ce, ga wannan ka je ka fara aiki, idan ba su isa ba ka aiko na ƙara maka. Ai hannun sarkin maƙera na rawa ya ɗauki jakar lu'ulu'u ya kama godiya kamar zai yi wa Sarki Malwatu sujjada, ya miƙe tsaye yana mai cewa, ya shugabana, ai wannan kuɗi ya isa a kammala komai. Nan take Sarki Malwatu ya sallami sarkin maƙera ya tafi, shi ko Malwatu sai ya zauna a turakar ya yi tagumi yana mai faɗawa cikin dogon tunani na baƙin ciki da takaici. Ba komai ne ya jefa Sarki Malwatu cikin wannan hali ba face jin batun wasiƙar jini. A da ba komai Sarki Malwatu ke shirin yi face yaudara gami da cin amanar abokinsa Waziri Ridwan. Abin da ya ayyana a ransa shine da zarar Sarki Ayyuba ya faɗi ya mutu, zai kawo harin bazata ya kama birnin da ƙarfin tsiya kuma ya ɗare kan karagar mulkin Sarki Ayyuba. Yanzu da ya ji cewa ba zai iya hawa karagar Sarki Ayyuba face ya karance wasiƙar jini kuma ya kasance jinin sarautar Lailatul Haris, sai murna ta koma ciki kuma ya kamu da tsananin baƙin ciki. Nan fa zuciyarsa ta kama saƙe-saƙe, ta ƙulla wannan ta kwance wancan, har sai da lokacin barci ya yi, wato dare ya raba sosai, amma Sarki Malwatu bai samu mafita ba ko shawara wacce za ta fishe shi. Bisa dole Sarki Malwatu ya haƙura tunanin komai ya miƙe tsaye ya shiga cikin turakar ya kwanta ya yi kwanciyarsa. Kwanciyarsa ke da wuya kuwa sai ya kama bacci har da munshari. Al'amarin Yarima Zainul kuwa lokacin da ya rabu da Gimbiya Nawwara sai hankalinsa ya dugunzuma ainin fiye da koyaushe a rayuwarsa. Ba komai ne ya tayar masa da hankali face jin batun cewa shi da mahaifinsa za su zama abokan gaba a kan neman mulki. Nan fa Yarima Zainul ya fara tunanin hanyar da zai bi ya hana faruwar wannan gaba, amma da ya nutsu a cikin tunanin nasa ya gane cewa babu makawa sai wannan gaba ta ƙullu tun da dai shi yana kishin ƙasarsa da kuma jama'arsu. Shi kuwa Waziri Ridwan a kan biyan buƙatarsa zai iya siyar da ƙasar gaba ɗaya. To wai shin yanzu wane hukunci ya kamata ya yanke? Shin idan lokacin tafiya neman wasiƙar jini ya yi, zan hana mahaifina yin tafiyar ne, ko kuwa zan bari ne mu haɗu a can wajen neman wasiƙar jini ne, in ya so mu yi yaƙi ɗayanmu ya kashe ɗaya? Ko da Yarima Zainul ya zo nan a zancensa, sai hawaye zubo masa, nan take ya fashe da matsanancin kuka. A wannan lokaci yana cikin ƙuryar ɗakinsa ne na gidan sarkin yaƙi Haiman, kuma a sannan dare ya raba sosai. Yana cikin wannan hali ne kwatsam ya ji an turo ƙofar ɗakin nasa a firgice bisa rashin tsammani. Ya ɗago ya ga wanda ya shigo ba wani ba ne face sarkin yaƙi Haiman, fuskarsa cike da alamun tausayawa a gare shi, kuma idanunsa sun ciko da ƙwalla. Maimakon sarkin yaƙi ya buɗi baki ya ce da shi wani abu, sai kawai ya zauna a gefen gadon nasa ya janyo shi zuwa kan ƙirjinsa ya rungumo shi, sannan ya shiga rarrashinsa yana mai cewa, ya kai ɗana, kai sani cewa ita ƙaddara ta riga fata, babu yadda za a yi wani ya iya sauya maka ƙaddararka. Na san duk abin da yake damunka a yanzu, amma shawara ɗaya zan baka. Shawara ta kuwa ba komai ba ne face ka tsaya kai tunani da nazari a bisa duk irin hukuncin da ya kamata ka yanke wa kanka. Lallai kada son rai da son zuciya a cikin al'amuranka. Duk abin da zai cutar da ƙasarka da kuma mutanenka ka guje shi, wanda duk kasancewa ya taimaki ƙasarka da jama'arka kuwa ka rungume shi ka so shi. Ko da yin hakan zai zama sanadin rasa rayuwarka. Ka sani cewa ba na nufin ka cutar da wani naka saboda ganin ka cimma naka burin, amma fa idan ni ne a matsayinka zan iya haƙura da komai da kowa nawa don kare ƙasata da jama'ata, saboda yin hakan shi ne ke nuni da shugaban da zai yi adalci. Lokacin da sarkin yaƙi Haiman ya zo nan a zancensa, sai mamaki ya turnuƙe Yarima Zainul kuma ya kama tsananin baƙin ciki har idanunsa suka ciko da ƙwalla, hawaye suɓuto mashi. Ya dube shi ya ce, ya shugabana, yanzu ashe duk ka san da wannan al'amari tuntuni amma baka taɓa sanar da ni ba. Ko wajen wannan batu sai shi ma sarkin yaƙin idanunsa suka ciko da ƙwalla ce, gafarce ni ya kai Yarima, haƙiƙa ba zan iya sanar da kai wannan sirri ba, saboda sarki ya gargaɗe ni akan kada na sanar da kai ɗin, kuma ina mai tabbatar maka cewa duk faɗin garin nan mutum huɗu ne kacal suka san wannan sirri, daga sarki sai waziri sai Gimbiya Nawwara sannan kuma ni. Gama faɗin hakan ke da wuya Sai ga wani hadimin sarkin yaƙi Haiman ya zo ƙofar ɗakin da suke ya yi gyaran murya. Ko jin hakan sai sarkin yaƙi Haiman ya fito da sauri ya dubi hadimin ya ce, "Menene?" Hadimin ya risina cikin girmamawa ya ce, "Ya shugabana, ai sarki ne ya aiko yanzun nan ya ce a gaya maka cewa lallai ka hanzarta ka je gare shi." Cikin kaɗuwa da mamaki sarkin yaƙi ya dubi hadimin ya ce, "Lafiya kuwa sarki ya turo a kira na a cikin wannan tsohon daren, ko harin ba ta aka kawo mana?" Hadimin ya ce, "A'a, inda hari aka kawo da yanzu ka ji an busa ƙahon yaƙi." Da jin haka sarkin yaƙi bai tsaya ɓata wani lokaci ba ya sauya ya ruga zuwa inda bargar dawakai take, ya je ya kwanci doki da kansa ya ɗaura masa sirdi ya hau kuma ya zabure shi da gudu ya fice daga cikin gidan sarautar. Al'amarin Yarima Zainul kuwa lokacin da ya ga sarkin yaƙi ya fice daga cikin gidan, sai shi ma ya fito daga cikin gidan ya nausa zuwa cikin gari ba tare da sanin inda ya dosa ba. Ga shi dai dare ya raba garin tsit, ba ka jin sautin komai face haushin karnuka da kuma sautin iska da ke kaɗawa. Tsananin baƙin ciki ne ya sa Yarima Zainul ya kama tafiya a ƙasar ƙafafunsa ba tare da sanin inda ya dosa ba. Yana tafe kamar mahaukaci sabon shiga, yana kuka. Duk da cewa Yarima Zainul ba shi da wata shaƙuwa tsakaninsa da mahaifin nasa, sai ya ji ya kamu da tsananin baƙin ciki bisa jin cewa zai zamo abokin gabar mahaifin nasa. Haka dai Zainul ya cire tafiya har ya tafi kasuwa kai tsaye. Kasuwar ta yi tsit tamkar babu mutum ɗaya mai numfashi a cikinta, alhalin kuwa akwai gidajen haya a cikin kasuwar inda baƙi ke kwana. Gaba ɗaya gidajen da ke cikin wannan kasuwa na haya ne, kuma mafiya yawansu suna da bene. Lokacin da Yarima Zainul ya zo gifta da tsakiyar kasuwar sai ya jiyo sautin muryar wani mutum a can saman bene cikin wata taga. Har Zainul ya ɗan gota tagar sai ya dawo da baya ɗaya kuma ya kasa kunne domin ya ji abin da mutumin yake faɗa. Tun da Yarima Zainul ya zo duniya bai taɓa jin sauti mai daɗi wanda kunnuwansa ke ji ba a yanzu ba. Sauti ne kamar na waƙa kuma karatu cikin waɗansu irin kalmomi na hikima da daraja. Nan take Yarima Zainul ya ji waɗannan kalmomi sun ratsa zuciyarsa. Don haka sai ya ji babu abin da yake so sama da ganin mutumin da ke waɗannan kalmomi ke fita daga bakinsa. Bisa wani dalili ne Yarima Zainul ya tafi ƙofar gidan da yake jiyo sautin karatun domin ya shiga kuma ya hau saman benen. Da zuwa sai ya sa hannunsa, ashe ƙofar a buɗe take, don haka sai ya buɗe. Don haka sai ya kunna kai ciki ba tare da shakkar komai ba. Ashe dai ba wani ba ne yake wannan karatu face Yarima Yazid, kuma karatun Ƙur'ani yake yi. Da farko ya fara karatun ne a cikin zuciyarsa, amma lokacin da shauƙin karatun ya ɗebe shi, sai ya manta da cewa a cikin ƙasar kafirai yake, don haka bai san yana karatun ma ba a fili. Duk da cewar muryarsa a ƙasa take sai da ta fito waje ta cikin tagar ɗakin saboda kasancewar dare ya raba. A wannan lokaci Yarima Yazid na zaune ne a kan wani farin buzu ya tanƙwashe ƙafafunsa kuma yana riƙe da littafin Alƙur'ani a hannunsa wanda yake karantawa. A gefensa na dama kuma dab da shi takobinsa ce a ajiye a ƙas, a gefen hagunsa kuwa Ardadu ne kwance a kan shimfiɗa ta faman sharar baccinsa har da munshari. Dama a can ƙofar gidansu Yarima Yazid suka ɗaura dawakan nasu wanda Ardadu ya sato. Lokacin da Yarima Zainul ya turo ƙofar gidan ya shigo, sai da waɗannan dawakai guda biyu suka ɗan tsorata suka yi haniniya. Jin haniniyar tasu ne ya sa Yarima Zainul ya ɗora hannunsa guda a kan kufan takobin domin a ransa ɓarayi ne suka kawo ziyarar bazata. Ko da Zainul ya shigo cikin gidan sai ya wuce kai tsaye zuwa kan matattakalar benen ya fara hawanta domin ya isa wannan ɗaki inda yake jiyo sautin karatun, kuma ƙarar takun sawunsa ne ma akan sawunsa akan matakalar na cigaba da cika kunne amma ko a jikinsa. Sai dai taka matakalar ƙarshe ya ɗora hannunsa akan ƙofar ɗakin da nufin ya tura ta, sai kawai ya ji hucin saran takobi a daidai kunnensa. Cikin baƙin zafin nama Yarima Zainul ya sunkuya takobin Yazid ta sari iska, amma kafin ya yi wani yunƙuri tuni Yazid ya sake kawo masa wani saran a ciki da nufin ya tsarge shi gida biyu. Ai kuwa in ba don Zainul ya daka tsalle ya bar wajen ba da sai dai wani ba shi ba. Ai kuwa sai takobin ta dara matattakalar suka rikito ƙasa tare. Ƙarar rugujewar matattakalar benen ta sa Ardadu da sauran mutanen da ke cikin gidan suka farka daga bacci a gigice. Ko da Zainul da Yazid suka faɗo ƙasa daga kan matakalar benen sai suka yi ruf suka miƙe tsaye zumbur ba shiri. Yarima Zainul ya zaro takobin domin ya kare kansa, nan fa suka kacime da azababben yaƙi ya zama suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta.
Cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta, nan fa suka banko ƙofar gidan ta karye. Suka faɗo wajen gidan suka daɗa miƙewa tsaye zumbur suka cika da baƙin artabu.
Kowannensu yana yin wannan yaƙi ne iya ƙarfinsa da ransa da jikinsa. A tunanin Yarima Yazid, yana yaƙi ne da riƙaƙƙen ɗan fashi wanda ya saba kai wa fatake hari. Shi ko Yarima Zainur sai ya ɗauka cewar yana yaƙi ne da ɗan leƙen asiri daga wata ƙasar, kuma wannan karatu da ya ji waɗansu dalamisai ne na tsafi ake karanta su domin a cutar da birninsu. Lokacin da aka ci gaba da wannan yaƙin tsakanin Yarima Zainur da Yarima Yazid, sai mutane suka yi ta firfitowa daga cikin gidaje suna kallon ikon Allah, amma a tsorace. A daidai wannan lokacin ne Ardadu ma ya fito da gudu daga cikin gidan, shi ma ya saje a cikin 'yan kallo yana baiwa idanunsa abinci. Sai da Yarima Zainur da Yarima Yazid suka shafe sama da rabin sa'a suna baƙin aitabo mai tsananin ban tsoro da tashin hankali, ba tare da ɗayansu ya samu nasarar ko da lakutan jikin ɗaya ba. Kwatsam sai kowannensu ya samu nasarar ɗora tsinin takobinsa a kan wuyan ɗan uwansa, amma sai suka ƙi cutar da juna, suka tsaya suna kallon kallo. Sannan ne ma suka lura da cewa sun tara 'yan kallo. Ko da sarkin kasuwa ya ƙyallara ido ya ga ashe da Yarima Zainur ake yin wannan gumurzu da kuma baƙo Yarima Yazid, sai ya ruga da gudu ya ce, "Ya kai Yarima, menene ya haɗa ka faɗa da fatakenmu haka?" Ko da jin wannan batu sai jikin Zainur da na Yazid ya yi sanyi. Yazid ya dubi Zainur cikin biyayya a lokacin da ya sauke takobinsa daga kan wuyan Zainur ya ce, "Ka gafarce ni ya shugabana, kai sani cewa na yaƙe ka ne saboda ina zaton ko ɗan fashi ne yake ƙoƙarin shigowa ɗakinmu." Ko jin haka sai Yarima Zainur ya yi murmushi, shi ma ya sauke takobinsa daga kan wuyan Yazid ya dube shi ya ce, "Ni ma na yi zaton ko kai ɗan leƙen asiri ne daga wata ƙasar mai shirin cutar da ƙasar nan, sakamakon na ji wani sauti da na ji yana fitowa daga cikin ɗakinku. Ni suna na Yarima Zainur, ɗa ga Waziri Ridwan, kai kuma waye?" Ko da jin wannan tambaya sai Yarima Yazid ya murmushi ya ce, "Suna na Yazid, kuma na fito ne daga can nahiyar da ke gabashin wannan nahiya taku. Ba wani abu ba ne ya sa na zo yin fatauci wannan gari na kuwa face na samu labarin cewa kuna da arzikin ma'adanan ƙasa mai yawa, mu kuma abubuwan da muke ƙaranci kenan a can nahiyar tamu." Ko wajen wannan batu sai Yarima Zainur ya jinjina kai a lokacin da ya masa wani irin kallo na rashin yadda, sannan ya ce, "Ina son mu zauna ni da kai mu tattauna waɗansu maganganu masu muhimmanci a sirrance." Cikin mamaki Yarima Yazid ya dubi Yarima Zainur, amma sai ya yi shiru bai nuna amincewarsa ko rashin amincewarsa a kan batun ba. Nan take sarkin kasuwa ya sa aka je aka ɗauko kujeru guda biyu aka kawo wa Zainur da Yazid aka ajiye musu a gefe ɗaya, sannan aka kori mutane kowa ya koma cikin gidansa ya kullo ƙofa. Ardadi kaɗai aka bari a tsaye a bayan Yarima Yazid. Kafin su fara tattaunawa sai Yarima Zainur ya dubi Ardadi da kyau, ya kare masa kallo, ya yi nazarin, sannan ya dubi ya ce, "Duk da na lura cewa wannan mutum da ke tare da kai hadiminka ne babba, ban yadda da shi ba, don haka ina son ya matsa can gefe ɗaya mai sirrinmu." Cikin mamaki Yazid ya dubi Zainur sannan ya dubi Ardadu ya yi masa inkiya. Take Ardadu ya matsa gaba can nesa da su yana mai ɓata rai. Yazid ya dubi Zainur cikin nutsuwa ya ce, "Ya kai Yarima, kai kuwa menene dalilin da ya sa ka ce baka yarda da wancan hadimin nawa ba?" Ko wajen wannan tambaya sai Yarima Zainur ya yi murmushi ya ce, "Ai wannan hadimin naka tsohon ɗan fashi ne wanda ake kira da suna Ardadu. Babu wanda ya san iyakar adadin rayukan da suka salwanta a dalilin Ardadu da kuma ɗimbin dukiyar da aka rasa. Shi mutumin kirki a fuska ma ana gane shi, yanzu gashi kai ma da kanka ka datse masa hannunsa duk da cewar ya zama babban hadiminka." Ko da Zainur ya zo nan a jawabinsa sai Yarima Yazid ya cika da tsananin mamaki, ya ƙura wa Zainur idanu ya ce, "Dakata Yarima, shin kana yin tsafi ne? In dai ba tsafi kake yi ba, babu yadda za a yi kasan duk waɗannan al'amura da suka faru a bayan idanunka." Da jin haka sai Yarima Zainur ya bushe da dariya sannan ya ce, "Ba na tsafi, amma ina da tsananin bincike bisa abubuwan da suke faruwa a wannan nahiya tamu ciki da wajenta. Duk wani babban takadari ina da labarinsa, har ma taswirarsa ana zana a kawo min. Kaga kenan bai kamata ka yi mamaki ba akan bayanin da na yi maka na shugaban 'yan fashi Ardadu. Abin da nake so da kai yanzu shine ka faɗa mini gaskiyar wane ne kai, kuma menene ya kawo ka wannan birni namu." Ko jin wannan batu sai Yarima Yazid ya kawo gauran numfashi ya ajiye sannan ya ce, "Zan faɗi koma iyakar gaskiya a kaina, amma kai ma ka yi alkawari cewa za ka faɗa min gaskiya akan duk lamarinka." Yarima Zainur ya ce, "Na ɗauki alkawarin zan faɗa maka iyakar gaskiya ta ba don komai ba sai don saboda na ga alamar cewa kai mutum ne mai gaskiya. Maza ka bayyana min gaskiyar matsayinka a birninku."
Yarima Yazid ya gyara zama ya ce, "Suna na Yarima Yazid, ɗa ga Sarki Arsenal na birnin Haurul. Ba komai ne ya kawo ni ƙasarku ba face neman wata wasiƙar jini. Ba don komai nake neman wannan wasiƙar ba, sai domin na nema wa mahaifina da ƙasata kuɓuta daga sharrin sarkinku. Akwai dukiya mai tarin yawa ta Sarki Ayyuba a garinmu wacce ake juya ta bisa ƙa'idar za a ba shi riba. Duk shekara. Wannan shekarar 'yan fashi sun kawo mana harin barato, sun kwashe gaba ɗayan dukiyar, kuma ba ma da yadda za mu yi mu iya biyan ta. Bisa wannan dalili ne muka shiga bincike har muka gano cewar babu wata hanya da za mu iya kare kanmu daga barazanar sarkinku face mun raba shi da wasiƙar jini, wacce ita ce madogararsa akan ƙarfin sihirinsa na ƙarfin mulkinsa da ƙarfin mulkinsa. Idan har ba mu raba shi da wannan wasiƙa ta jini ba, lallai zai turo dakarunsa su shafe birninmu su kuma kame jama'armu duka a matsayin bayi, ko kuma ya jefa mu cikin wata masifar mai tsanani." Ko da Yarima ya zo don a zancensa, sai Yarima Zainab ya cika da tsananin mamaki, amma sai ya bushe da dariya. Al'amarin da ya baiwa Yarima Yazid mamaki kenan. Zainab ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa ka zo da wani babban al'amari wanda ni kaina a yanzu na kasa fahimtar abin a rayuwata. Sama akan wannan batu na wasiƙar jini, bisa binciken da ne akan ƙasarku ta Haurul, kuna yin wani addini ne wanda ake kira Musulunci, kuma kun yi imani da cewa Ubangijinku shine mai iko akan komai da kowa. Idan har kun yi imani na gaskiya akan wannan Ubangiji naku, me yasa ba za ku roƙe shi ba akan ya shiga tsakaninku da sarkinmu, tunda kun yarda cewa zai iya magance komai?" Yarima ya ce, "Tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, amma ka sani cewa Ubangijinmu mai adalci ne kuma baya zalunci. Ba mu karɓi dukiyar sarkinku ba sai bisa ƙa'idar cewa za mu ba shi kaso ɗaya cak cikin kaso uku na ribar da aka samu a shekara. Ga shekara ta zagayo ba mu ba shi ba, kaga kenan mun karya alƙawari. Don haka muna jin kunyar mu kai ƙarar sarkinku wajen Ubangijinmu, kuma tsoronsa ya hana mu mu je mu sanar da shi gaskiyar abin da ya faru. Kuma ya dace ya yi mana afuwa." Sa'ad da Yarima ya zo nan a zancensa, sai Yarima Zainab ya yi ajiyar zuciya, sannan ya ce, "Tabbas addininku akwai adalci a cikinsa, tunda har ba kwa son cutar da wani akan gaskiyarsa. To amma ka sani cewa ina buƙatar na sake ganin ƙarfin addinin naku da Ubangijin naku, domin ina ganin cewa shi ne kaɗai zai iya fitar da mu gaba ɗaya daga cikin matsalar da muke ciki. Ko kuna cikin fargabar sarkinmu, ni kuma ina cikin fargabar mahaifina, wanda idan har ya hau karagar mulkin ƙasar nan, shi kenan ƙasashen duniya ma gaba ɗaya sun shiga uku, domin zaluncinsa zai tumbatsa ya kwarara zuwa dukkan nahiyoyin duniya. Ko jin wannan batu sai Yarima da jinjina kai ya ce, "Ai kuwa in dai haka ne, ashe ba ƙaramin jihadi zan yi ba na tsaya har a nan birnin naku na ga na taimaka mun hana mahaifinka samun damar da yake so ya samu. Amma ina so ka yi mini bayani ta yaya mahaifinka zai samu wannan dama." Nan take Yarima Zainab ya kwashe labarin duk abin da ya faru tun daga ranar da ya fita farauta daji har ya je birnin Arnin daji ya sadu da Sarauniya Lazuwara, kawo zuwa zaman da ya da Gimbiya Nawwara, da duk bayanin da ta yi masa akan wasiƙar jini. Ko da Yarima Zainab ya gama baiwa Yarima Yazid wannan labari, sai Yazid ya cika da tsananin mamaki, ya rasa ma abin da zai ce masa. Can sai Yarima Yazid ya dubi Zainab ya ce, "Ni dai yanzu ba zan koma birninmu face da labari mai daɗi wanda zai kwantar da hankalin mahaifina da sauran mutanen ƙasarmu ba. Don haka yanzu ina son ka bani shawara bisa abin da zai fishe ni." Ko wajen wannan batu sai Yarima Zainab ya yi shiru yana tunani har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Daga can kuma sai ya ɗago kai ya dubi yadda ce, "Daga yau mun zama abokai na aminci ni da kai, don haka ina son ka ci gaba da sauraro har zuwa lokacin da zan tafi neman wasiƙar jini domin mu tafi tare. Kuma kamar yadda na gaya maka ɗazu, ina son ka nuna mini isa da ikon Ubangijinka domin na gani ko zan iya dogara da shi na samu biyan buƙatata. Za ka ci gaba da zama ne a cikin wannan birni namu akan matsayinka na babban bafatake daga wata nahiya. Da wannan furuci nake yi maka sallama, sai mun sake haɗuwa a karo na biyu, na barka lafiya." Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Zainab ya juya da baya bar cikin kasuwar. Cikin hanzari Ardadi ya ruga zuwa wajen Yarima Yazid ya rusuna cikin biyayya ya ce, "Ya shugabana, ina fatan dai yanzu ka samo mana labarin inda wasiƙar jini take." Cikin alamun fushi Yarima Yazid ya dubi Ardadi ya ce, "Wa ya gaya maka cewar ana samun komai a sauƙaƙe? Ai sai an sha wuya sannan akan sha daɗi." Yazid na gama faɗin haka sai ya juya ya koma cikin wannan gida. A lokacin ne sarkin kasuwa ya ruga da gudu ya iske Ya iske shi cikin gidan kuma ya rusuna a gare shi cikin matuƙar biyayya kamar zai masa sujjada, ya ce, "Ya shugabana, ka yi haƙuri bisa katse maka barcinka da Yarima ya zo ya yi, kuma lallai gobe da sassafe zan sa magina su gyara wannan matattakalar benen da ta rushe." Ko jin wannan batu sai Yarima Yazid ya yi murmushi a lokacin da Ardadu ya ƙaraso bayansa ya dubi sarkin kasuwa ya ce, "Ai dama ba barci nake yi ba sa'ad da Yarima ya shigo cikin gidan nan, kuma yaƙin da muka yi bisa rashin sani ne, amma ai yanzu mun fahimci junanmu." Yana gama faɗin hakan sai ya taka rusasshiyar matattakalar benen ya haye sama kuma ya shige cikin ɗakin barcin nasa, Ardadu na biye da shi. Da shigarsa cikin ɗakin sai Yazid da Ardadu suka kwanta domin su yi bacci, amma sai Yarima Yazid ya ji idanun sun ƙeƙashe, ba komai ne ya janyo hakan ba face mamaki bisa ganin yadda ya fafata ƙazamin yaƙi da Yarima Zainir ya kasa samun nasara a kansa, alhalin ba sa'ansa ba ne a shekaru, ya ba shi kusan tazarar shekara 5 zuwa 6. Abin da ya ƙara ba shi mamaki ma shine labarin Gimbiya Lazwara da ya ji, sarauniyar arnan daji wacce ma ta fi Yarima Zainir ƙarfi da iya yaƙi. To wai shin ma yaya aka yi ta sami irin wannan gagarumin ƙarfi da kuma gagarumin horon? Nan take Yazid ya ayyana a ransa ya ce duk ranar da Yarima Zainir ya sami damar zuwa ɗaukan horon yaƙi a wajen Gimbiya Lazwara, lallai tare za su je domin ya ga irin jarumtakarta kuma ya sa ido domin shi ma ya koyi irin yanayin yaƙin nata. Haka dai Yarima Yazid ya ci gaba da tunani game da saƙe-saƙe cikin zuciyarsa har bacci ya sace shi bai sani ba. Al'amarin sarkin yaƙi Haiman kuwa, lokacin da ya isa gidan sarki sai aka shigar da shi har cikin ƙuryar turakar sarki. Yana shiga ya iske Sarki Ayuba tare da Gimbiya Nawwara a zaune a cikin wani irin yanayi mara kyau, domin duk su biyun idanun sun yi jajawur, alamar cewa sun daɗe suna kuka. Ko da ganin hakan sai hankalin Haiman ya ɗugunzuma ainun, domin abin da yake tsoron faruwa ga dukkan alamu shine yake shirin faruwar. Haiman ya durƙusa ƙasa bisa gwiwarsa guda yana mai sunkuyi da kansa ƙas ya kwashi gaisuwa. Sarki Ayuba ya amsa gaisuwar, sannan ya umarce shi da ya zauna a kan ɗaya daga cikin kujerun na alfarma. Cikin sanyin jiki Haiman ya miƙe tsaye ya je kan kujerar ya zauna, sannan ya gaida Gimbiya Nawwara ta amsa ba tare da ta dube shi ba. A lokacin da wani siririn hawaye guda ɗaya gangaro a kan kumatunta. Sarki Ayuba ya fuskanci sarkin yaƙi Haiman cikin nutsuwa sannan ya ce, "Ya kai Haiman, ina so ka sani cewa a duk faɗin ƙasata kai ne mutum na uku wanda na yarda da shi na yi imanin cewar ba za ku taɓa cutar da ni ba. Mutum na farko shi ne ‘yata wato Gimbiya Nawwara, mutum na biyu shi ne ɗanka Yarima Zainir, sai kuma kai na uku. Kaga kenan na aminta da ɗanka ainihin fiye da kai kanka saboda wata babbar hujja wacce ba zan iya gaya maka ita ba yanzu, amma in dai kana raye nan gaba za ka ga hujjar da idanunka. Ba wani abu ba ne ya sa na kirawo ka nan ba yanzu har cikin turakata face domin na sanar da kai cewa kwanakina a duniya sun kusanto, don haka ba lallai ba ne nan gaba na haura sama da kwanaki 60 a raye ba." Ko jin wannan batu sai idanun sarki yaƙi Haiman suka zazzaro kuma hankalinsa ya ɗugunzuma ainin. Cikin alamun tsananin firgici ya dubi Sarki Ayuba a lokacin da zuciyarsa ke dukan uku uku ya ce, "Haba ya shugabana, yaya ga ka a raye kuma cikin ƙoshin lafiya zaune daram a gabana, amma kana cewa ba za ka haura kwana 60 ba nan gaba? Shin wani ciwo ne ya kama ka ko kuwa kashe kanka za ka yi?" Ko jin wannan tambaya sai hawaye zubo wa Sarki Ayuba, ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba yana mai sunkuyar da kansa ƙasa. Daga can kuma sai ya ɗago kansa ya dubi Haiman ya ce, "Babban likita na ne na gidan sarautar nan ya ci amana ta, ya zuba mini guba a cikin maganin da ya saba bani. Ina sha yanzu haka guba ta ci ƙarfin jikina, kuma na yi bincike a cikin hallarar tsafi na, na gano cewa a cikin kwanakin da ba su wuce 60 ba wannan ciwo zai zamo sanadin ajalina." Ko da Sarki Ayuba ya zo nan a zancensa sai Haiman ya sake cika da tsananin mamaki, bakinsa na rawa ya dubi Sarki Ayuba ya ce, "Ya shugabana, ta yaya babban likita ya aikata wannan babban laifi, ya yi babban cin amana, alhalin shi ne likitan kakanka da kuma mahaifinka?" Ko jin wannan tambaya sai Sarki Ayuba ya fashe da kuka ya ce, "Ni kaina na yi matuƙar mamaki bisa yadda aka yi babban likita ya ci amana ta, amma da na yi bincike sai na gano cewa ba laifinsa ba ne ba. Ɗan uwana Waziri.
Ɗan uwana Waziri Ridwan ne ya kama iyalansa a sirrance, ya ɓoye su a inda babu wani da ya sani, ya ce da shi, ko ya zuba mini guba a cikin maganina ko kuma ya kashe gaba ɗayan iyalan nasa, saboda su 11 wanda suka haɗa da matansa biyu da kuma 'ya'yansa. Na sa an nemo iyalan babban likita an mayar da su, amma shi babban likita na sa an kai shi Sijil Mausara an kulle shi, tunda ya fi son rayuwar iyalansa a kan tawa. Kawajin wannan batu sai hawayen tausayi ya zubo wa sarkin yaƙi Haiman ya ce, ya shugabana, ai gwara a kashe babban likita da dai ka sa a kai shi cikin wannan mugun kurkuku wanda in aka shige shi ba a fitowa face an zama gawa. To shi kuma waziri wani hukunci ka yanke masa bisa wannan babban laifi da ya aikata na ƙoƙarin hallaka ka? Ko jin wannan tambaya sai hawaye ya sake zubo wa sarki Ayyuba a karo na biyu ya ce, kana son na kashe ɗan uwana guda ɗaya tilo ɗaya da ya rage mini a duniya ne? Wannan shine abin kunya kuma abin gori na ƙarshe wanda zan bar wa tarihin gidanmu. Ba zan yi wa waziri hukuncin komai ba, amma ina so a bayan mutuwata na dasa masa baƙin cikin da zai zamo sanadin ajalinsa kuma ya rasa komai da kowa. Ba zan taɓa samun wannan nasara face da taimakonka. Cikin alamun kaɗuwa sarkin yaƙi Haiman ya dubi sarki Ayyuba ya ce, ta yaya zan iya taimakonka a cikin wannan al'amari? Sarki Ayyuba ya miƙe tsaye daga kan kujerar da yake zaune ya kama hannun Gimbiya Nawwara ya je kawo ta gaban Haiman. Ya dube shi ya ce, idan har ka tsare lafiyar Gimbiya da ranta a lokacin da ciwo ya kwantar da ni, lallai zan cika burina a kan abokan gabata. Ya kai masoyina, nan da kamar sati biyu ciwon da ke jikina zai tashi ainin har ya kai ni kwanciya. A sannan nake son na ture Yarima Zainur zuwa can inda wasiƙar jini take. A wannan lokaci ne ɗan uwana ma Waziri Ridwan zai bazama neman wannan wasiƙar, kuma a sannan ne zai yi ƙoƙarin sawa a kashe ‘yata Nawwara. Ina son ka zamo mai tsaron lafiyar ‘yata na musamman tun daga lokacin da Yarima Zainur ya tafi neman wasiƙar jini har zuwa lokacin da zai dawo cikin wannan birnin namu. Wannan shine alƙawarin da nake so ka ɗaukar mini, kuma shine kaɗai abin da za ka iya yi mini ka saka min da shi bisa duk irin abubuwan alherin da na yi maka tsawon zamana da kai. Cikin matuƙar mamaki sarkin yaƙi Haiman ya dubi sarki Ayyuba ya ce, ta yaya zan fi ka iya tsaron lafiyar ‘yarka?
Cikin matuƙar mamaki sarkin yaƙi Haiman ya dubi sarki Ayyuba ya ce, ta yaya zan fi ka iya tsaron lafiyar ‘yarka alhalin duk faɗin duniyar nan babu wanda ya fi ka ƙarfin sihirin tsafi? Ko jin wannan tambaya sai sarki Ayyuba ya sake zubar da hawaye a karo na uku sannan ya ce, ai sirrin wannan sihirin tsafi na wasiƙar jini shine duk ranar da mai shi ya kwanta jinya to ya daina iya ci gaba da sarrafa sihirin kenan face ya warke sumul. A yanzu zan baka taswirar hanyar da za a bi a je inda aka adana wasiƙar jini. Daga nan birnin zuwa inda wasiƙar jini take tafiya ce ta kwana 17 zuwa wani ƙoƙon dutse ɓoyayye daga cikin waɗansu manyan tsaunuka da ke cikin dajin Hajar al-Aswad. Fiye da shekara 300 baya babu wani mahaluki da ya sake shiga wannan ƙoƙon dutse face ni, don haka wanda duk ya sake ya samu nasarar shiga cikinsa a raye cikin ƙoshin lafiya har kuma ya gano a inda wannan ƙoƙo yake mai laƙani da Gausul Bamhari ya shiga cikinsa, lallai shi ne zai ga wasiƙar jini ya karanta ta kuma shi zai hau karagar mulkina. Ya kai Haiman, kai sani cewa tsananin ƙarfin damtse ko na sihirin tsafi ba zai sa mutum ya sami nasarar keta cikin dajin Hajar al-Aswad lafiya ba, face tsananin sa'arsa da kuma kyan zuciyarsa. Amma akwai inda ƙarfin damtse da iya yaƙin zai iya taimakon mutum. Bisa wannan dalili ne nake son ka jaddada wa Yarima Zainur lallai ya je ya nemi Sarauniya Lazwara mai mulkin birnin Arnan Daji ta ƙara masa ilimin yaƙi kafin ya tafi zuwa dajin Hajar al-Aswad. Ko daga faɗin haka sai sarki Ayyuba ya je ya buɗe wata ƙaramar akwatin zinare da ƙarfin sihirinsa na tsafi. Ita dai wannan akwati a shafe take, ba ta da murfi ko makulli, amma kuma babu wata huda ko ƙofa a jikinta. Amma sai gashi sarki Ayyuba ya buɗe tamkar an tsaga tsakiyar kabewa. Nan take ya zabura ya zura hannunsa cikin akwatin ya ɗauko wata tsohuwar fatar dabba jimammiya.
Ko da ya warware fatar, sai ga taswirar hanyoyin da za a bi a je dajin Hajar al-Aswad a jikinta. Nan take Sarki Ayyuba ya miƙa wa sarkin yaƙi Haiman wannan fatar, sannan ya ce, "Ya kai amintaccen sarkin yaƙi na, ka tabbatar da cewa ka danƙa wa Yarima Zainul wannan fata a sirrance ba tare da wani ya gani ba, amma kada ka bashi sai a ranar da na kwanta jinyar wannan cuta. Kada ka kuskura ka bari wani ya ga wannan fata a hannunka kafin ka danƙa wa Yarima Zainul, ko da kuwa matarka ce. Ka kasance tare da wannan fata a jikinka dare da rana har zuwa lokacin da za ka danƙa wa Zainul ita." Ko da Sarki Ayyuba ya zo daidai nan a zancensa, sai sarkin yaƙi Haiman ya sauri ya soka wannan fata a cikin can ƙasan aljihun wandonsa. Sannan ya dubi sarki cikin alamun mamaki ya ce, "Ya shugabana, na ji ka ce akwai inda ƙarfin damtse da iya yaƙi zai yi amfani a cikin dajin Hajar al-Aswad, kuma a sani na da kai san baka da wani ƙarfin damtse, kuma baka taɓa riƙe takobi ba, bare ma a ce ka iya yaƙi. To ta yaya aka yi ka kare kanka a cikin dajin Hajar al-Aswad a lokacin da ka je wurin da ƙarfi da iya yaƙi yake da amfani?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Ayyuba ya yi murmushi na ƙarfin hali, kuma nan take hawaye ya zubo masa ya ce, "Mahaifinka shi ne ya yi mini rakiya zuwa dajin Hajar al-Aswad, kuma shi ne ya ceci rayuwata a wannan wuri. A sannan ban fi shekara 10 ba a duniya, kuma yana kan matsayin sarkin yaƙin ubana. Tun ina da shekara 6 a duniya mahaifinka ya ɗaukar wa mahaifina alƙawarin kare lafiyata da rayuwata. Bisa wannan dalili ne ya sallama rayuwarsa don kare tawa. Shin baka taɓa jin tarihin yadda mahaifinka ya rasa rayuwarsa ba ne?" Ko jin wannan tambaya sai hawaye zubo wa sarkin yaƙi Haiman ya ce, "Tabbas uwata ta gaya min cewa mahaifina ya mutu a cikin gagarumar jarumtaka a tsakiyar maridai yana fafata ƙazamin yaƙi, amma ba ta taɓa gaya mini a inda ya mutu ba da kuma sanadin da ya kai shi wurin." Ko da jin wannan batu sai Sarki Ayyuba da Gimbiya Nawwara suka kamu da tsananin tausayin sarkin yaƙi Haiman, suka kama zubar masa da hawaye. Sarki Ayyuba ya rungume Haiman a ƙirjinsa ya ce, "Tabbas ni ne na baiwa mahaifiyarka labarin duk abin da ya faru gare mu ni da mahaifinka cikin dajin Hajar al-Aswad, sakamakon halaccin da mahaifinka ya min na sallama mata dukiya mai tarin yawa a gare shi, wacce ni kaina ban san iyakar adadinta ba. Mahaifiyarka ce kaɗai ta san a inda wannan dukiya take, kuma ita ce kaɗai za ta iya ɗibarta, sai kuma kai nan gaba idan har ta danƙa ta a hannunka." Ko da jin wannan batu sai sarkin yaƙi Haiman ya cika da tsananin mamaki, saboda ko da wasa mahaifiyarsa ba ta taɓa yi masa batun wannan dukiya ba, kuma gashi tsufa ya kama ta ainin har ma ta makance saboda tsufan, kuma ko tafiya ba ta iya yi sosai face da taimakon dogara sanda. Kai magana ma da ƙyar take yi. To wai shin mahaifiyar tawa mugunta ta yi mini kenan ta ɓoye mini wannan sirri, ko kuwa ta kwashe dukiyar ne ta ƙarar da ita ban sani ba? Amsar da Haiman ya kasa baiwa kansa kenan. Kamar Sarki Ayyuba ya san abin da yake ayyanawa a cikin ransa, sai kawai ya dafa kafaɗarsa ya ce, "Ko yau mahaifiyarka ta faɗi ta mutu, sai ka gaji wannan dukiya wacce na baiwa mahaifinka, saboda sirrin dukiyar nan na jikin wannan sanda wacce mahaifiyarka ke dogarawa yayin miƙewa tsaye ko yin tafiya. Kuma kasancewa kai da bakin ka gaya mata cewa ko a bayan ranta babu abin da kake so a tare da ita dare da rana face wannan sanda ta hannunta, saboda ka yi imani cewa sandar ce kaɗai za ta iya ɗebe maka kewarta." Ko da Sarki Ayyuba ya zo nan a zancensa, sai sarkin yaƙi Aiman ya kamu da tsananin mamaki gami da tsananin farin ciki, domin ko a mafarki bai taɓa zaton cewa iyayensa sun mallaki wani abu ba mai daraja a rayuwarsa. Shi a zatonsa kawai sun rayu ne cikin bautar gidan sarauta kawai, shi ma kuma gashi zai mutu a cikinta a banza. Sarki Ayyuba ya dubi Haiman ya ce, "Ya kai sarkin yaƙi, ka sani cewa muna da maƙiya da yawa a wannan nahiya, kuma gashi ba zan nisan kwana ba, saboda haka kai da Yarima Zainur ne kaɗai za ku iya kare ƙasar nan daga kowace irin masifa. Idan har Ridwan ne ya zamo sarki, to kai da Zainur ku kare Gimbiya Nawwara da talakawa, ta haka ne kaɗai za ku iya tabbatar da adalci a nahiyar nan. Kuma Sarki Ridwan babu yadda za a iya cutar da ku. Kada ka taɓa tunanin cewa za ka raka Yarima zuwa dajin Hajar al-Aswad, kai dai kawai ka zauna tare da mahaifiyarka dare da rana har zuwa lokacin da su Yarima za su dawo daga neman wasiƙar jini."
Lokacin da Sarki Ayyuba ya zo nan a zancensa, sai sarkin yaƙi Haiman ya ruɗe kuma ya rikice ya ce, "Ya shugabana, ka gaya min cewa duk wanda ya karanta wasiƙar jini ya samu sirrikan tsafi irin naku, kuma ya zama na gagarabadau a wannan duniya ma gaba ɗaya. To amma gashi kana cewa ko da Ridwan ya zama sarki babu yadda zai yi da mu ne da Yarima. To ta yaya hakan za ta kasance?" Korajin wannan tambaya sai Sarki Ayyuba ya murmushi ya ce, "Akwai wani babban sirri na biyu wanda zan sanar da kai shi yanzu. Wannan sanda wacce ke hannun mahaifiyarka tana da irin sirrin da wasiƙar jini ke da shi, amma babu wanda zai iya sarrafa ta har ya iya amfani da sihirinta face wanda ya kasance jinin wannan gidan sarauta. Kaga kenan babu wanda zai amfani wannan sanda face Yarima Zainir, wanda ya kasance tamkar ɗan cikinka, tunda kai da matarka ne kuka rene shi kuma a hannunku ya girma. Sannan akwai ƙauna da shaƙuwa mai yawa a tsakaninku, tunda dai ba ku da wani a duniya face shi. Don kun mallaka masa wannan sanda, ina ganin cewa babu wata matsala." Ko da sarkin yaƙi ya ji wannan batu, sai ya ɗan gyara murya gami da yin tari ya ce, "Ni dai babban burina shine a bayan mutuwa ta Gimbiya Nawwara ta ci gaba da riƙe matsayinta na Galadima a majalisar ƙasar nan, domin ta haka ne kaɗai za ta zama tamkar ita ce ke mulkin ƙasar. Shi kuwa ɗan uwana Ridwan zai zamo tamkar gunki, ko da kuwa shi ne akan karagar mulki. Yanzu zan sanar da kai wani babban sirri na biyu wanda ko ita kanta Gimbiya ba ta sani ba, kuma ba na son ta sani sai bayan raina." To jama'a, shin sarkin yaƙi Haiman zai iya riƙe amanar Gimbiya Nawwara? Wani sirri ne sarki zai sanar da sarkin yaƙi Haiman wanda har baya so Gimbiya Nawwara ta sani? Shin tsakanin Yarima Zainir da mahaifinsa waye?